Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Masoya masu sauraron Taskar Hausa Novels, gani ɗauke da ci gaban labarin ku na Hostel Room kashi na 13. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Ku yi mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa idan ya kasance kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu. Ina godiya. Sauke ta yi a gadon yana zama boxers na jikin shi ya ce, "Washi daughter, yi min yanzu, ni ma na matsi kimin." Turo baki gaba ta ta ce, "To ba ka ce za ka koya min yadda zan yi maka cikin ba, kuma har yanzu baka koya min ba, salon a riga ni yi maka cikin na shiga uku, ni ko dai ka zama juya ne?" Lasan lips ɗinsa ya janyo ta ya ce, "Tausayinki nake ji, kar na barki da jinya. Kin san ni da laulayi, amma tun da kina so yanzu tsotse ni. Ki yi min da kanki, idan kin yi haka to yau na yi ciki." Kwantar da kanta ta yi a jikinsa tana shafa gemunsa zuwa ƙirjinsa ta ce, "Zan fi kowa murna idan na ganka da ciki. To amma Daddy, ta yaya namiji zai yi ciki kenan? Idan ya tashi haihuwa ta yaya zai haihu? Na ga dai an ce mace ta gabanta take haihuwa, shi namiji ta ina yake haihuwa?" Bai tsaya biye wa shirmanta da baya ƙarewa ba, ya ƙwamishe ta, ya tara mata gajiya sosai sai da ya kashe mata bakinta. Sannan ya ƙyale ta da ke dare ya shiga, kwanciya suka yi suka yi bacci. Sai da asuba suka tashi bayan sun yi sallah suka ƙara kwanciya bacci mai daɗi. Duk da cewa yanzu ma ya ji zazzaɓi a jikinta, ba son magani take yi ba. Don haka sai da ya takura mata ta sha magani sannan suka koma bacci. 12 suka tashi, wanka ne nes abin da suka yi, suka yi sallah, suka ci abinci, ya ja ta suka fita zaga gari. Sai yammaci liƙis suka dawo masauki, haka suka ci gaba da rayuwarsu. Soyayyar da Daddy yake nuna mata har mamaki take, duk wata kunya da kara da take yi masa ta uba, a hankali cikin hikima sai da ya goge mata ida, ya zamana ta daina kallonsa da komai sai matsayin mijinta kuma rayuwarta. Satinsu 2 a Iceland jikinta ya rikice sosai, suka kasa gane kanta. Dole ya kai ta asibiti aka duba masa ita. Result na gwaji na fitowa sai ga ciki a jikinta. Daddy bai san sanda ya zube a ƙasa ya yi sujjada ga Ubangiji ba. Yana mai tsananin farin ciki bayan shekara 19 yau gashi shi ma za a kuma masa haihuwa. Sosai Ubangiji ya sha kirari a gun Daddy. Tashi ya shiga ɗakin da Nusaiba take, ya zauna a gefen ta ce, "Kin ga ikon Allah ko ƙura, da gaske akwai ɓoyayyen abu a tsakaninmu. Dole na yi wa Hajiya Babba albishir." Kallonsa ta da rashin fahimta kafin ta yi magana, ya yi sallama ga mahaifiyarsa. Suka gaisa, ta tambaye sa amarya Nusaiba, ya yi murmushi yana kallon Nusaiba ya ce, "Lafiyar ta ƙalau Hajiya, kin ma kusa samun sabbin jikoki ta wajenta. Yanzu muka dawo daga asibiti aka tabbatar min da tana da ciki na sati 3. Shi ne yake tasa zazzaɓin da muka kasa fahimtar na menene sai yanzu." Cikin farin ciki Hajiya Babba ta ce, "Lallai yau ina cikin farin ciki. Labarin da na manta rabon da na ji irinsa. Ismail, Ismail, ina roƙon Allah ya raba ta ita da abin da ke cikinta. Kai ma ya baka nisan kwana da lafiya mai amfani, ka raini ƙananan 'ya'yanka da tarbiyyarka." Amsawa ya da amin suka yi sallama, ya kai dubansa ga Nusi da ta tashi zaune ta yi ƙasa da kanta, ya sa hannu ya ɗago fuskarta. Ga mamakinsa sai ya ga kuka take, ya zaro ido ya ce, "Kuka kuma Shalela uwar 'ya'yana, me na yi miki?" Ture shi ta ce, "Bayan ka yaudare ni ka ce min na yi maka ciki, ashe ni kai wa ciki, yanzu ni ina zan kai cikin ka Daddy, kai fa babana ne." Rufe mata baki ya ce, "A'a ƙura, ni mijinki ne wanda Allah ya halittawa na tuɓe ki na lashe ki sannan na ci daga jikinki, kuma ni ban wani yaudare ki ba. Ai dama na faɗa miki idan na fi ki ƙoƙari zan yi miki ciki, idan kuma ke kika fi ni ƙoƙari sai ki yi min ciki. Kin ga wannan karan na yi winning ɗinki, sai ki ƙara ƙoƙari a nan gaba ki yi min cikin nema." Taɓa baki ta yi ta ƙwafa ta ce, "Dama mace ita ke haifar mace, namiji ya haifi namiji. Yanzu kai ne jarumin wasan. Allah ya sa na haihu, idan na tashi cikin na biyu zan yi maka dukan maza, ka ga shi kenan na rama ko?" Murmushi yayi ya ce, "Na yarda shalele na." Lumshe idonta ta ce, "Ni yanzu ya zan yi idan Momi ta san ina da cikin mijinta? Kuma me zan faɗa wa Daddy? Kai wallahi abin da kunya. Shin kai baka jin kunya ne?" Kama hannunta suka fita yana mata murmushi, ya sanya ta a mota ya ce, "Zina muka yi muka samu cikin da zan ji kunya shalele?"
Bata ce masa ƙala ba, shi ma bai ce mata ba, ya ja motar suka tafi. Tun daga wannan rana laulayinta ya koma sabo, abincin ba ci take yi ba sai dai shayi. Ganin haka ne ya sa tafiyar tasu ta ɗan ja lokaci don ya samu damar kulawa da ita. Bai bari Hajiya Ladidi ta sani ba, duk da ya lura ta yi laushi, amma ya kasa yarda, gani yake kamar wani shirin ne da ita yasa take nuna ta haƙura ta sallama. Watan su 3 da sati 2 zuwa lokacin laulayin Nusaiba ya yi sauƙi, suka ɗauki hanyar komawa gida. Abin ya ba wa Nusaiba mamaki ganin Momi da iyalanta duka su ne suka zo ɗaukar su. Tana ta murmushi kamar ba ita suka tafi suka bari tana hauka ba. Nuratu ce ta nufi Nusaiba ta rungume ta tana cewa, "Wow Daddy na, ka iya kiwo. Anty Nusi, kin ga yadda kika zama babbar mace kuwa, har wani tumbi kika ajiye?" Ƙasa ta yi da kanta saboda haɗa idanun da suka yi da Momi da ta nufo ta tana murmushi, ta kamo hannunta ta ce, "Ni ba za a rungume ni ba, abin ƙabilanci ne? To dai na ga gidan namu ya raba kansa. Su uku, mu ma mu uku ko?" Murmushi Alhaji Ismail ya cike da farin ciki a ransa yana cewa, "Allah dai ya sa tuban gaske Momi ta yi, da zai fi kowa farin ciki." Sosai yake jin ciwon canzawar ɗabi'unta. Idan ta canza zuwa daidai zai ji daɗi fiye da kowa. Yanda Nusaiba ta kwanta lub a jikin Momi, ita kuma tana shafa bayanta, sai suka basa tausayi, yanzu kowace da abin da take rayawa a ranta ko. Zuba fuskan Momi idanu ya duk ƙurillarsa bai gane komai ba sai murmushi. Ta ɗago fuskar Nusaiba, hawaye ta gani, ta zaro ido ta ce, "Ni Sha'awanatu na ga ta kaina." To mai kuma aka yi na kukan Nusaiba? Ki yi haƙuri. Wallahi ba halina ba ne, duk abin da na yi matar mahaifinki ce sila, kuma Allah ya so ni da rahama, ya ganar da ni kuskurena tun kafin lokaci ya gama ƙure min. Don Allah ki yafe min kalamaina na ɓatanci gare ki. Ban san komai ba sai abin da Turai ta sanar da ni, kuma na ƙaryata kaina da kaina. Ki saki jikinki da ni, na yi alkawarin ba zan taɓa miki kallon kishiya ba. Zan kalle ki a yanda kike tun a baya, ‘'yata kuma ƙanwata yanzu, kin ji? Rungume ta ta kuma rushewa da kuka tana girgiza kai. Abubuwan da suka faru har suka zama silar wannan auren nata da Daddy suna dawo mata. Ta sauke ajiyar zuciya. Momi ta jata suka shiga mota, a baya suka zauna su biyu. Daddy da Nuratu suna gaba, ita take driving. Momi kuma tana aikin rarrashin Nusaiba. Tun yana kara sai da ya ce, "Don Allah ki daina kukan nan, kin dame ni. Miji ne dai kin aure mata, kin ji daɗi." Dariya suka yi, Momi ta ce, "Ai ni wallahi ba mijina ta aura ba, mijinta ne, ta rubuto abinta a littafin ƙaddararta. Kar ka hana min ƙanwa sakewa, ka sa ta ringa jin wani abu a ranta. Na fi so ta baje kolinta, ta more ƙuruciyarta da lokacinta." Suna zuwa gida ta silale ta shige part ɗinta tana kallon yadda Nura ke binta da kallo yana murmushi. Tana shiga ta faɗa bathroom ta sakarwa kanta ruwa. Zuciyarta tana bugawa cike da mamakin sauyin na Momi. Tana fitowa Nuratu ta shigo ta ce mata, Momi ta ce ta fito su ci abinci. Doguwar riga ta saka ta fito, suna zaune a dining ɗin dukkansu. Gefen Daddy ta ga kujera mai zaman banza. Ta zauna, Nuratu ta zuba wa kowa abincin ta tura masa gabansa. Kowa yana cin abincinsa, ita kuwa juya cokalin kawai take. Hajiya Ladidi ta ce, "Ya dai, ko a zuba miki wani abincin ne?" Kafin ta ba da amsa Daddy ya ce, "Not abincin ne ba ta ci, ba lafiya ce da ita ba. Na yi mamaki ma da bata tashi ta bar gurin ba. Baki ga duk na rame ba, ban isa na ci mata abinci a gidanta ba. Sai ta ce warin abincin ya dame ta, ta kwana ta yini tana amai." Zaro ido Momi ta ce, "Ikon Allah, da farawa da iyawa Nusaiba, masha Allah, Ubangiji ya rafa lafiya ya inganta." Kunya kamar ta nitse, shi kuwa babu ruwansa sai amin amin yake cewa. Samir ya ce, "Daga ƙarshe dai burin Daddy yana gab da cika. Za mu samu sabbin ƙanne." Hawaye Hajiya Ladidi ta ɗauke a idanunta. Tana murmushi ta ce, "Dama haka Allah yake ikonsa, da na cika takurawa sai na mutu akan wannan rabon. Na gode wa Allah da ya kasance wannan rabon ba mai kisa ba ne." Murmushi Daddy ya, hankalinsa na kan Nusaiba. Kallon ne ya mata yawa, ta miƙe da nufin barin gurin. Ya riƙe hannunta ya ce, "Ina son magana da ku." Cikin duburburcewa ta ce, To ni ka bar ni na je ɗaki, idan kun gama na dawo." Kafin ya yi magana ta fara ƙoƙarin amai, suka miƙe dukkansu suna mata sannu, ita kuma ta durƙushe a gurin. Momi ce ta taimaka mata ta kai ta ɗakinta, zazzaɓi ya rufe ta ruf. Kwantar da ita ta yi mata sannu tare da ja mata duvet. Ta fita har Nuratu ta gyara gurin, ta kalli Daddy da yake zaune ya yi tagumi.
Ta zauna a gefensa ta ce, "Amma me take ci? Zama da yunwa ba zai yiwu ba. Kai kuma ina jin laulayin a jikinka ne, Daddy. Wannan wahalar ta sa na tsorata da haihuwa wallahi. Har na je na cuci kaina bisa zugar azzalumar mataccen. Kai, Ubangiji ya tsine wa Turai." Murmusawa Daddy ya ce, "Aminiyar taki kuma Sha'awanatu wadda kika ce ta fi ni daraja, ta fi ‘'ya'yanki da kowa. Ita ce fa wacce idan ta ce miki ki yi ba kya kallon komai, ba kya duba komai, sai kin aikata. Faɗarta ta fi faɗar Ubangiji a gurinki, amma kuma yau ke kike tsine mata, me yayi zafi haka?" Numfasawa ta ce, "Ba za ka gane ba, Daddy, Allah dai ya ƙara kuɓutar da Alhaji Ibrahim daga kaidinta. Amma tabbas Turai masifa ce, tsab za ta tura mutum wuta, ta jima tana min kadar zare. Wai bayan tafiyar ku suka yi faɗa da Alhaji Ibrahim har ta tafi Maiduguri. To ni ma ka san na je Maiduguri duba Umma da bata da lafiyan nan. Sai muka haɗu da ita a gidansu, na je gaida mahaifinta, tunda shi ne wan mahaifina. Aka zauna ana tattaunawa, ina kuka nake cewa ni damuwata lokaci da ya ƙure min, na san burinka da auren nan bai wuce haihuwa ba. Da a ce ana mai da hannun agogo baya, da na mai da nawa na bar mahaifata ƙalau, na ci gaba da haihuwa har sai ka gaji da ita. Kawai sai matan nan ta kwashe da dariya tana cewa yo hauka take da za ta bari na fita yawan 'ya'ya. Wai ai tana sani ta ziga ni na cire mahaifata. Tun lokacin da aka ce abortion ya lalata mata mahaifa take cikin zulumi da tashin hankali. Bata nutsu ba sai da ta ga nima na fi sahunta." Miƙewa yana shirin haurawa sama ta ce, "Alhaji." Tsayawa ta ce, "Ina son dama na yi wata magana da kai don Allah in za ka amince." Dawowa ya zauna, ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Ka ɗauki wannan maganar da gaske kuma daga zuciyata don Allah idan babu damuwa. Ina son na sadaukarwa da Nusaiba kwanana a gidan nan har zuwa lokacin da za ta haihu, ba don komai ba sai don ta samu cikakkiyar kulawa da kowace mace take cikin wannan yanayin take buƙata. Sannan kai ma ka samu damar kulawa da matarka. Bayan haka kuma ni ba ni da lafiya. Wallahi tun wata rana da na fita daga gidan nan bayan aurenka da Nusaiba, na je gurin wani boka da yake min aiki a can ƙauyen Yarbawa. Ya bani wani magani ya ce na turara a gabana na kira sunanka da na Nusaiba. Duk inda kake za ka zo, ita kuma gabanta zai shafe. Wallahi na yi hakan kamar yadda ya ce, amma baka zo ba, na tashi na je har ɗakinka na tarar da kai kayi nisa kai da Nusaiba. Tun wannan ranar wani abu ya fito ya rufe gabana, iya gurin fitsari aka bar ni. Na koma gurinsa yake ce min ba shi da maganin warkar da wannan ciwon, tun da dama ya gaya min makarinsa sai dai mutuwa. Kuma na tabbatar kafin na kira sunanka da na Nusaiba na tabbatar da ba kwa tare da juna, ma'ana ba kwa cikin jikin juna." Kallon ta yi da mugun tausayi ya ce, "Me yasa kika aikata shirka irin wannan? Yanzu gashi maimakon ita ta shiga wahala ke ce a wahala. Na tabbata da kin yi haƙuri tun farko da Allah ya baki mafita cikin ikonsa, amma sai kika bijire, yanzu gashi ke da kanki kike tonawa kanki asiri. Ni zan kwanta, Allah ya kyauta." Cikin sanyin jiki suka yi sallama, ya nufi ɗakin Nusaiba, ya tarar da ita tana shan ice cream. Ya tsaya yana kallonta, wato ya hana ta shan sanyi ba za ta haɗu ba. Ƙarasawa ya kama hannunta ya ce, "Momi ta bar ni da ke daga yau har zuwa ranar da bebinmu zai fito duniya. Ta ce na sha sha'anina da jarababbiyar matata mai daɗin guri." Ɗagowa ta ce, "Inna lillahi, Daddy, wallahi na fara gajiya, ƙarfina kullum ƙarewa yake. Wannan cikin naka ya wahalar da ni, kai ma ka wahalar da ni, a'a ni dai gaskiya ba na so." Murmushi ya kamo bakinta ya yi kissing nata ya ce, "Ni ina so shalilina, kuma a wannan zaman zan baje kolina, zan ɗanɗana miki asalin ɗanɗanona, kuma zan mai da ke kalata. Haba ke kuwa, so ɗaya ne fa a dare, so ɗaya da asuba. Yanzu ko da rana ma ba zai yiwu ba tunda zan koma aiki kuma gidan ba mu kaɗai ba ne. In kika kasa ya zan yi kenan?" Ƙasa dai da kanta tana wasa da yatsunta na ƙafa, ya kamo hannun nata ya ce, "Ki tashi mu kwanta mun gaji, fetus ɗina yana buƙatar hutu." Miƙewa ta yi fuskarta a haɗe ta ce, "Wai yanzu ni kawai saboda ana son a kashe ni sai a wani ce an bar min kwana, to me zan yi da shi? Ni wallahi ba na so, kawai don a rarake ni ne, wannan ai mugunta ce ba soyayya ba." Murmushi ya yi, wato yarinyar dariya take bashi kamar ba watannin baya take kuka akan aure ba. Don iskanci tun tafiya ba ta yi nisa ba. Ta fara nuna gazawarta. Suna shirin kwanciya kenan kiran Daddy ya shigo. Suka kalli juna tare da kallon agogo. Ƙarfe 11:30. Ɗagawa ya a ɗan tsorace suka gaisa, daga jin murya ya ce, "Akwai abin da yake faruwa ne, friend?" Numfashi ya sauke ya ce, Turai ce ta je ta tura kanta a masifa ta tafi ƙauyen Zamfara. Ban san me ta je yi ba, kidnappers suka kama su, za ta yi musu gardama suka karya mata ƙafa. So jiya suka kira suna neman kuɗin fansa miliyan 150. Mun ƙarƙare a miliyan 80, sai kuma yau aka kira ni da wata sabuwar namba. Wai mu je mu ɗauki gawarta a Suleja. Ta yi musu ihu, don haka suka kashe ta. Salati Daddy yake yi, Nusaiba ta zuba masa ido yana ajiye wayar ya ce, "Kin gani ko, daman ƙarshen alewa ƙasa. Idan an ce da mutane su ji tsoron Allah, sai su ringa ganin mai faɗa musu matsayin wani shashasha. Yanzu gashi nan garin yawon asirce asircenta ta kashe kanta ta huta. Duniyan ma ta bar ta gaba ɗaya. Me ake da irin wannan ƙarshen a rayuwa?" Zama Nusaiba ta yi jikinta ya yi sanyi tana hasko ranar da suka je da Daddy wata 4 da suka wuce lokacin da za su tafi Iceland, irin kallon da Hajiya Turai take mata tana wani taunar cingam, ashe kallon ƙarshe suke yi wa juna. Ranar ba su yi baccin kirki ba. Duk da haka sai da boss ya bata kashi, da asuba ya bar mata ɗakin ya tafi nasa bayan ya dawo daga masallaci da umarnin ta shirya su tafi Abuja. Haka ta gama shirinta ƙarfe 7 suka tafi har da Hajiya Ladidi da Nura. Sun isa ana shirin fita da gawar Hajiya Turai, suka shiga ciki suka zauna gurin mutane. Bayan an mata sallah an tafi da ita suka gaggaisa. Ya Fanna mahaifiyar Hajiya Turai ce ta kama hannun Nusaiba tana kuka tana cewa da ita ta yafe wa ɗiyarta. Ita dai ƙasa ta yi da kanta kawai domin Allah ya sani za ta iya yafe komai amma banda cutarwar da wannan matar ta yi musu. Ta tarwatsa musu gida ta raba su da mahaifinsu, suna ji suna gani ga soyayyar ba ta mutu ba amma mara amfani. Kwanansu 2 Abuja aka yi sadakar uku, sai a wannan zaman Daddy ya fuskanci Nusaiba tana da ciki. Ya yi murmushi kuma ya gode wa Allah da zai fara ganin jikansa shi ma, tare da mamakin yadda aka yi Alhaji Ismail ya kasa sanar da shi sun samu ƙaruwa, wato ya lura tunda ya auri Nusaiba suriki yake yi da shi. A ranar da aka yi uku, ranar suka koma Lagos, shi ma Daddy ya tattara ya tafi Umara tare da Nura da tunda suka zo yake manne da shi, ya ƙi yarda ya yi nisa da shi. Da suka tashi tafiya kuma Fir ya ce babu inda Nura zai tafi ya bar shi, tare za su zauna. Rayuwa a gidan Daddy kamar ba ita ce aka faro ta da tashin hankali ba. Momi ta kama girmanta, ita ma kuma Nusaiba da ke ba fitinanniya ba ce, duk wani abu da zai sa ta ji babu daɗi kauce masa take yi. Mijinsu yana kula da su, duk da ya hana Nusaiba karatu, amma ya yanka ma kowacce wani albashi mai tsoka da yake shiga akawun ɗinsu duk wata. Ga a hankali ya ɗora Nusaiba a harkar kiwon kifi da kaji, ya ware mata guri a gidan gonarsa. Kuɗin da ya niyyar kafa mata business kuma na lefenta da sadakinta ya buɗe mata ƙaton shagon sai da turarurrukan gyaran jiki da kayan mata da kuma kwalliya. Ita ma Hajiya Ladidi tana business ɗinta na atamfofi daga Kano yi Maiduguri. Jarinsu da ƙarfinsa haka ɗan kuɗaɗen da ya saura bokaye ba su cinye ba. Ta fito da su aka kama mata shago aka zuba mata kayan ita ma da kuɗin da yake ba su duk wata take ƙara girman shagon nata. Kwanci tashi asarar mere watannin cikin Nusaiba suka cika watanni 9 da kwanaki. Suna kicin ita da Hajiya Ladidi suna girki domin tun zuwan Nusaiba tsarin gidan ya canza. Su suke yi wa Daddy abinci, sauran na gidan kuma 'yan aiki su yi. Tun a hoto aka faɗa wa Daddy twins ne a cikin Nusaiba. Fahimtar kamar tana tsoron haihuwa ya sa ya yi shiru da bakinsa. Ko Hajiya Ladidi bai faɗawa ba, tana tsaka da markaɗa fruit don haɗawa Daddy lemo. Bayan ta yi wata ƙara, sai da Hajiya Ladidi ta jiyo ta ga tana shirin dukawa ta kasa. Momi ta riƙo ta tana cewa da ita, "Nusaiba, me ina ne yake miki ciwo?" Durƙushewa ta tana riƙe bayanta da mararta, gumi yana keto mata. Fahimtar me ke shirin faruwa ya sa Momi ɗaukar waya da sauri ta kira boss. Babu ɓata lokaci ya iso suka ɗauke ta suka tafi asibiti. Cikin ikon Allah ba su jima da zuwa ba ta haifi yaranta guda biyu, mace da namiji. Murna a gurin wannan ahalin, masha Allah, kowa farin ciki yake da wannan haihuwa. Allah sarki, Momi ta fi kowa farin ciki da haihuwar, ta rasa inda za ta sa kanta da jaririn. Bayan magariba aka sallame su suka koma gida. Duk wani abu da ake wa mai jego da jariran Momi ce ta yi. Daddy sai kallonta yake da tausayi da kuma mamaki. Da dare ta ce ya je ya kwanta tare da Nusaiba da yaran ya taya ta kula da su. Washe gari sai ga Umma Gaje mahaifiyar Bilal.
Wai ta zo kula da mai jego. Momi ta ce ita da an yi shawara da ita ma ba za a turo mata kowa ba. Samir ma ya isa renon jariran, ita ta ji da ɓangaren mai jego, ita da Nuratu. Kulawar da Momi take ba wa Nusaiba kulawa ce irin ta uwa, ba ta rage mata komai ba. Sai ma kulawa da soyayya, babu abin da take wa 'ya'yanta, komai Hajiya Ladidi ke yi mata. Zamansu babu wata damuwa ko matsala a cikinsa, rayuwarsu ta yi seti, jariran suna samun kulawa sosai. Yanzu har sun kusanto shekaru 2. A lokacin ne kuma Nusaiba ta sake samun ciki, wannan karan ma ta sha wahala ta haifi ɗa namiji. Duk yaran a ɗakin Momi suke tarewa, sun ce antinsu faɗa take yi musu in suka yi mata ɓarna. Bayan shekara 3 ta kuma haihuwar 'yan biyu, duka aka sha suna masha Allah. Yaranta biyar. A lokacin ne kuma Dadi ya tabbatar da haɗuwar hankalinta, ya maida ta makaranta ta ci gaba da karatunta. Abin mamaki sai Allah ya kuma haɗa su da Yusi. Wannan karan ita ma mijinta ya dawo da ita makaranta. Sun yi murnar ganin juna, kasancewar a baya sun ja baya da juna sosai. Nan suka zauna suna hirar yaushe gamo. Nusaiba take tambayar Yusi yaranta nawa. Ta yi murmushi ta ce, cikin shekara 7 ɗin nan ɓari na tara, sai yanzu ne Allah ya bani wani cikin na samu ya zauna, gashi yanzu har wata 7. Nusi, na sha wahala sosai, har mijina ya fara min gorin na zubar da ƙwayayena masu amfani, na kashe mahaifata da magungunan hana ɗaukar ciki. Kullum sai ya yi min gorin haihuwa. Amma yanzu alhamdulillah muna zaune lafiya, tun da damar haihuwar yake so, kuma gashi da alama za mu samu da ikon Allah. Amma ina labarin Badi? Tun da na bar makaranta sau ɗaya muka haɗu. Ajiyar zuciya ta ce, tana Jos, ita ma ta nutsu ta yi aure da yaranta biyu. Ina Laila kuwa? Hawaye ne ya zubar wa Nusi, ta ce, bari kawai, wallahi Laila kwana ya ƙare. Dafa ƙirji ta ce, inna lillahi, yaushe? Share hawayenta ta ce, shekara 3 kenan. Nayi nayi da ita ta daina harkar lesbian ta yi aure taƙi, tana cewa wani ma da na yi auren ban ƙaru da komai ba sai damuwa. Ke ma kuma har yanzu bata ga makomarki ba sai haihuwa bini-bini, a ce kin haihu kamar akuya. Mijinki na ƙara tafiya ana barbaɗa masa gishirin mutuwa, ke kuma kina ta zuba 'ya'ya. In taƙaice miki dai, a wayanta ta ji ta haɗu da wata babbar mace. Suka ƙulla alaƙa, ashe budurwar wani babban ɗan daba ce. Wallahi ya sa aka kama su aka kai su wani guri, ya sa yaransa suka yi musu yankan rago. Mu dai sai kiran mu aka yi aka ce mu je mu ɗauki gawarta a Ile Ife. Sun yi jimami sosai. Nusaiba ta ji mutuwar ta Laila. Ta so a ce kamar yadda kowaccensu ta rabauta da tuba kafin mutuwa, ita ma ta samu hakan. Amma ya za su yi, haka Allah ya tsara mata, babu mai canza mata ƙaddara. Rayuwa suka ci gaba da yi, suka kuma zama aminai da Yusra. Yusi ta tuba ta zama mace ta gari mai ibada da tsoron Allah. Shi ma Dadi da ya binciken sirri ya gano da gaske Yusi tuban gaske ta yi. Bai raba su ba, suka ci gaba da karatunsu. Yusi ta haifi ɗiyarta mace, ita ma Nusaiba bayan wani ɗan lokaci ta kuma haifar namiji. Shikenan haihuwar ta tsaya cak, ita tana cewa Dadi ne ya daina haihuwa, shi kuma yana cewa wani abin ta yi ta tsaida haihuwar har Allah ya isa ya yi mata. Ta je ta gaya wa Momi, Momi ta kamo hannunta suka taho tana kuka. Ya kamo ta ta janye ya ce, me kika yi mata? Hararsa Momi ta ce, me dai ka yi mata? Yanzu saboda Allah Alhaji, ko yarinyar nan tsaida haihuwa ta ta cancanci Allah ya isa a gurinka? Dubi irin wahalar da take sha, ni ban taɓa shan rabinta ba. Amma dan kana so haka ta haƙura ta yi maka 'ya'yan nan ga su nan har shida, 'yan biyu ma sau biyu ta yi maka, amma ba za ka yaba ba. Sai ka ce mata ta yi fulanin ta cuce ka. To wallahi mu ma in sharri kai mana ba mu yafe ba. Murmushi ya ce, to shi kenan, a yi haƙuri, wallahi 'ya'yan ne ba su ishe ni ba. Amma tun da kin ɗaure mata gindi na haƙura, zan samo amarya ita ma ta zo ta bani ko 10 ne. Hararsa Nusi ta ce, eh, ka yi ma kafa amarya, kuma wallahi idan aka ce za a yi amarya na gama auren. Dariya suka yi, ya juyo ya zaunar da su ya dafa kansu ya ce, kun ishe ni duniya da lahira, Ubangiji ya ƙara haɗa min kanku, ya muku albarka. Yauwa ɗiyarku Nuratu dai mun sa ranar bikinta da Nura. Insha Allahu shi ma Samir mun je gidansu yarinyar da yake so. An sa bikin daidai da na Nura nan da wata 2. Sai ku je ku fara shiri, bana buƙatar komai a gurinku. Sannan na sa wa kowace 5 miliyan, ku shirya kanku. Masu sauraro, a nan na kawo ƙarshen wannan labarin. Ubangiji ya sa kowa ya amfana da ilimin da ke ciki.
Sharrukan ciki kuwa Allah ya tsare mu da su. Ina godiya ga dukkan masoyana na faɗin duniya. Umma Hairan ita ce mawallafiyar wannan labarin da ya zo muku a taskar Hausa Novels. Sai ku biyo mu a littattafanmu na gaba da za su zo muku masu sauraro. Ina godiya. Kar ku manta dai a ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku.